Muna buƙatar
Silence.
Wurin da bai wallahi. Sai dai
We should go ahead. Ali, kun zama set.
Candal, bismillah Allah.
Kun zama set.
Zan iya turanci ko da Hausa.
To, a halin yanzu jam'iyyar ADC a yau a jihar Katsina.
Ya za ka bayyana taron?
Kuma ya za ka bayyana yadda aka gudanar da wannan taro yau?
To, assalamu alaikum. Zan iya cewa taro cikin yardar Ubangiji ya yi kyau. Kuma na gamsu da yadda ya tafi. Na kuma gamsu da abubuwan da suka faru. So, abin da zan iya faɗa kenan.
A wajen wannan taro an yi magana akan muhimmancin katin jefa ƙuri'a ga 'ya'yan jam'iyya na su amshi kati. Ba mu sani ba wani kira ko jan hankali za ka yi ma 'ya'yan jam'iyyar na amsar katin jefa ƙuri'a.
Eh, to wannan kira shi babban kira ne. Kuma shi ne ma babban makamin tafiya wurin wannan jihadi na siyasa. Domin katin zaɓe ko kuma katin ma na jam'iyya kan shi duka, in babu shi za a samu rauni da yawa na abubuwan da ake so a yi. To, dalilin da yasa kenan duk wani shugaba ko wani wanda yake dan cikin wannan tafiya zai yi ƙoƙari ya ja hankalin 'yan uwa akan mahimmancin tabbatarwa da cewa kowa yana da katin zaɓe ko kuma rajista ta jam'iyya. Wannan shi ne magana.
Ranka ka yi magana da ina zuwa Ina zuwa.
Lokacin da ka fito takara.
Ka yi magana da 'yan jaridu kafin wannan lokaci cewa sun yi magana baka zaɓi jam'iyya ba, amma yanzu mun ganka cikin jam'iyyar ADC. Ka gamsu da irin manufofin wannan jam'iyya, kuma me kudurinka a cikin wannan jam'iyya?
Eh, to tun da har na ce na shigo, ai kenan na gamsu. Kuma manufar ita ce, tun da jam'iyya ce ta ƙunshi mutane masu sanin yadda rayuwa take, da ta siyasa da ta wajen siyasa. To, ina tabbatarwa da cewa wannan ƙungiya ta siyasa, idan mutum ya samu kashi a cikinta, akwai rawa da zai taka mai yawan gaske. Ba kamar misali in mun duba yadda ake so a gina jam'iyya. To amma wani salon da wannan jam'iyya ta fito da shi wanda ba a yi a baya ba shine jam'iyya tana so ta gina jam'iyyar kuma ta gina mutanen da ke cikin jam'iyya tun daga farko, ba ma sai an je ko ina ba. Wanda ke shi yasa zaka ga ake ba da ƙarfi akan mai ɗan jam'iyyar nan ya zama ya yi rajista da an fara, domin ita wannan rajista ita ce kamar za ta ba shi dama ya shiga komi da ake yi na jam'iyya kuma ya sa baki a cikin al'amuran jam'iyya. To kaga kenan duk abin da za a yi da mutanen ake tafiya. Kuma insha Allah har an kai ma lokacin da gwamnatin mu ta kafu, to kenan jama'a abin da za a yi da su ba sabo ba ne, nuna dama duk tare aka yi tafiya da su. To wannan shine abin.
To ranka dai, jam'iyya sun yi magana cewa yanzu magana ce ta haɗa kai, ba lokacin takara, magana ɗan takara ba ne ba. Kuma sun magana alkawarin cewa za a ba kowa dama daidai yadda doka ta bayar. Idan lokaci yayi aka samu abokan hamayya wanda za a yi zaɓen share fage, za ka aminta da sakamakon da aka samu?
A yau me yasa ba za a aminta ba? Akwai wani wanda ya kake jin ni yanzu ya kai tsawo na a jam'iyya a cikin tabbacin ko kuma ingancin ɗan takara da zai tsaya ya ce zai yi takara don ya samu dama ya taimaki jama'a? To menene na ji tsoro? Inda akwai, kai ma ka fito, ai dama ce, kowa ya zo, babu wani abu.
To daga ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Katsina, musamman game da wannan taro da kuma irin shirye-shiryen da kuke da su gare su?
To saƙona shine ina roƙon mutanen jihar Katsina su kalli wannan tafiya tamu da idon basira. Tafiya ce ba irin wadda aka saba yi ba, ta a zo a cika mutane da kunnuwansu da ruɗani. Tafiya ce ta neman gyara, ka gyara mu wani, wani ya gyara maka. Shine ake cewa a gudu tare a tsira tare. Kuma tafiya ce wadda yake za a yi ƙoƙari iyakan hali, gwargwadon hali, kowa ya sauke nauyin da yake kan shi. Mai iko ko jagaba ya riƙe nauyin, ya sauke nauyin da ke kan shi, mai bin shi ya sauke nauyin da yake kan shi. Ba matsala ba magana ba ce ta wani a sauke mai nauyi ko ya sauke nauyin wanda ya ga dama, ba kuma ya bar wasu ba sauke musu nasu nauyi. Wannan shine kiran da zan ma jama'a, su yarda a yi wannan tafiya, insha Allah kowa zai ga amfaninta.